Famanan sakatare na ma'aikatar Agency da ke jihar Sokoto, Alhaji Sani Wamakko, mun tattauna da shi game da matsalolin mutuwar aure a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, da kuma hanyoyin da za a bi domin magance waɗannan matsalolin. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
Mutuwar aure kam ai ni kan sai dai in ce kila kowane ɓangare ya danganta da yadda an ka hankalto abu. Amma ina iya cewa kila mu maza mun yi ɗan laifi, don ina iya in kasa abin nan so uku zuwa huɗu. Na daidai shi auren tun da farko ya an ka kulla shi. Bayan an kulla shi an zo ni an ka isko. Abin da an ka isko ita da an ka auro ya za ta ɗauke shi. Mafi yawa mu maza don burge mace mukan faɗa mata abu wanda lalle ba shi matsalin ba. Ni shaida ne na ga wanda ya zo wurin biɗar yarinya aure, ya ari mota ta abokin shi, ya ari sutura ta abokin shi, ya ce wurin biɗar mace. Iyaye tun yadda sun ha gani sun ka ce sun yi dace. To su kuma iyayen tun da tana yiwuwa makwaɗaita ne, akwai kwaɗayi kuma suna son diyarsu, don mai yiwuwa shi ya yi ne don ya san da cewa in ba haka ba 'yan gidan ba a ba talaka sai dai mai kuɗi. To shi kuma sai hita mai kuɗi. An ka ɗauki yarinya an ka bashi. Ya je ya ɗau gidan haya kuma gida mai kyau. Duk wani abu na riya na ƙarya sai da sun yayi shi. An ka ɗauki gidan haya an ka kai mai gara. To lokacin da asiri ya tonu da garar da an ka kai mai ta ƙare, da ya sai nashi sai ya kai ƙasa ga abin da aka kai mishi. Shekara ta yi haya ta ƙare. Kuma bai ce haya kai ba, abin da suka ɗauka gidan shi ne. Ya kuɗin haya babu kuɗin haya an ka kai gaba da notice. Ana ba shi notice. Uwaye sun ka zo sun ka kwashe kaya cewa ashe ma musamman ba gidan shi ba ne. Kaga yayi ƙarya. To su ko uwaye me yasa ba su yi bincike ba shin wannan da za su ba yarinyar wannan na? Don kaga kenan tun da farko ma ba su yi bincike ba. Da sun yi bincike da za su gane cewa to talaka fa ne ba. Tunda ba su son ba da ɗiyarsu wurin talaka. To mu maza ƙarya na kawo ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo sanadiyar aure in gaskiyar ta bayyana. Iyaye kwaɗayi da son abin duniya na ɗaya daga cikin abin da zai kawo kashewa aure. Na ce maka kwaɗayi da son abin duniya, ni shaida ne. Akwai inda an ka ba da yarinya. Wani lokaci akan ce riƙon mace yana da matsala da sauransu. To mafi yawa kaga aure in ya mutu da laihin yarinya gaskiya za ka gane cewa kashi 60 cikin 100 gaskiya riƙon mata ne. Wannan shaidar da zan bai, an yi aure na wani yaro kuma nan Sokoto nan. Sai da ya an ka faɗa, ya faɗa musu to bai riya. Gaskiya bakin gwargwado shi na rufin asiri. Gida nashi ne na kanshi, yana sana'a shi yana abin nan. Sun ka ce an yarda. Su sun kai yarjejeniya ya ba da kuɗi kaza na lehe da na menene da sauransu. Ya ba su. To ya yi 'yan kaya bakin gwargwado, 'yan atanhin shi da ɗan leshi da sauransu kuma ya sake kai. Kuma sai ya sake kai. Bayan ya kai sai an ka buga mai ai ya yi alƙawarin sai mata waya ba a ga waya ciki ba. To kaga waya fa, me kawo waya cikin sharuɗan aure? Sai ce to ai matar shi ce tukuna, ai da ta shigo cikin gida wannan magana waya ba wata matsala ba ce. A sai ko uwar ta tasa hankali domin uwar ita ta riƙe yara. Babu uwa. To wannan abun ina son sanar da kai saura ƙiris auren nan ya lalace. Ta yi ridda, ba ta yarda da Allah ka yi mata ba, boka zai mata. So a kula da 'yan talla balle ma yanzu zamanin da ake ciki. In baka yi hattara ba kana ana kai talla ko da haka diba baka ga matar ba. A to wannan ya namu na sace-sace mutane sai mace ta ɓoye da sunan talla.
Ta shiga yau gobe an yarda da ita ko dai ba a tallabe yaro, tun an saba yin haka nan, a tallabe jariri ƙasa ko sama kuma ta ɓace, kuma da sunan talla, da sunan a ga ɗan hakin maye ga menene da sauransu, don nan da aka kama mata ga wannan in kin kaza ai mijinki zai yi kaza. Tun ana yi waje har ta kai ga shiga cikin ɗaki da ita, musamman in ba ita dai a gidan ba a matsayin abin nan. To waɗannan mutane miyagu ne, a rage. Ke mace ma in ba ke da mace ba ko da gurgun kita to faɗa mata gurgu fa wala gurgun kita. Ba na ga gwamnati ko da miki albarka ba ta ƙiruwa. Don ke kin yi abin da Allah ya ce. In uwa ce ma ana a yi mata da'a, amma in abin nan fa ya kauce, ai an yi annabin Allah wanda mahaifin shi sana'a kuki yake. Bai ce bai sai suwa ba, amma sai dai ya kama.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.